إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa alhazai masu albarka na jihar Yobe da sauran jihohi, muna muku lale maraba da halatta wannan fili na Arafa, filin addu'a, filin roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, filin ibada. Allah ya muku albarka, Allah ya karɓa ayyuka, Allah ya samu dace. Mun zo wannan wuri ne don mu tunatar da 'yan uwanmu alhazai abin da ya fi kamata yake da muhimmanci mu yi ƙoƙari mu aikata a wannan fili na Arafa. Ina tunatar da ku hadisi da manzo Allah sallallahu yake albishir wa mai aikin hajji, idan yayi aikin sa karɓaɓɓe bai da sakamako sai gidan aljanna. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Duk wanda ya aikin hajji Allah ya karɓa, ba shi da sakamako sai gidan aljanna. Muna fatan Allah ya samu cikin 'yan aljanna wanda zai yafe musu laifinsu da zunubinsu a wannan rana. A yau Allah yake 'yanta mutane barkace daga wutar jahannama. Fatan mu Allah ya samu cikin wanda Allah zai yanta. Abinda ake da buƙata a yi a wannan rana a yau kenan shine addu'a. Manzo Allah ya zo ya tsaya a wannan wuri kuma ya yi addu'a tun da ya yi sallar azahar da la'asar, yake ta buga addu'a, bai gama addu'a ba sai da rana ta faɗi. Yana tsaye ya kuma ɗaga hannunsa a sama. Yan uwa za su iya zama in za ku gaji, ko iya zama ba sai kun tsaya ba, sai dai mai rikodin insha Allah. Dan zazzauna saboda zafi, a haƙuri a zazzauna don saboda na nesa insha Allah. Sunnar addu'a ta yau, na ga kun naɗe katifunku, wannan shine daidai dan a nuna ma ba bacci kenan. Za a fafata, kowa zai tashi ya miƙe ya kalli alƙibla ya ta buga addu'a yana tsaye har sai rana ta faɗi. In ka gaji ka zauna ka huta, in ka huta ka daɗa tashi ka miƙe. Da addu'ar da ka haddace da wadda baka haddace ba take littafi, duka ya halatta mutum ya karanta don neman yadda Allah. Yau Allah yana alfahari da wannan rana, rana ce da Allah yana alfahari da ita, kai ma bai kamata kai wasa da ita ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana khairu du'a du'a yawmi Arafa. Mafi alherin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. Wannan addu'a kuma ku duba hadisin, sai annabi ya ce khairu du'a du'a yawmi Arafa. Da wanda ya zo aikin hajji da wanda bai zo aikin hajji ba, duka suna da wannan damar yin wannan addu'a. Ku gaya wa 'ya'yanku, ku gaya wa iyalinku, yau a rage abubuwa a miƙe a yi addu'a. Wallahi wasu da yawa a yau suke samun gidan aljanna. Wallahi wasu da yawa a yau suke samun rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka wallahi kar mutum ya rena kansa, kuma kai ya rena abin da zai roƙa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ba a fita daga wannan wuri na Arafa sai rana ta faɗi. Ƙa'ida in dai mun shigo, laifi ne ka fita daga wannan boundary na Arafa sai rana ta faɗi. Duk wanda ya fita rana ba ta faɗi ba ya saba wa Allah, ya yi laifi. Wajibi ne mu kula da wannan. Idan mun yi wannan, za mu wuce Muzdalifa a yau, za mu kwana a Muzdalifa. Kwana a Muzdalifa, ina za a kwana? Ba a Arafa ba, a Muzdalifa za a kwana. Ga wanda yake da lafiya, bai da larura, mai ciwo, mai cuta, mai matsala, shi shari'a ta ba shi dama saboda larura ya yi gaba ya tafi wajen jifa can, ya je bakin jifa ya kwana, washe gari da asuba ya yi jifansa. Da mata waɗanda suke tsofaffi, dattawa masu matsaloli da larura. Amma wanda yake lafiyarsa kalau, inda yana so ya aiki irin na annabi, to ya kwana a Muzdalifa, dan annabi ya kwana a Muzdalifa. Kar ku manta yan uwa alhazai, abubuwa sun zo na zamani, ana ta caccanja aikin hajjin nan. Yanda annabin yayi ana ta caccanjawa, ana ta caccanjawa, ana ta caccanjawa. Yanzu misali, annabi ya zo ranar Arfa ranar 9 ga wata ya zo, mu kuma kaga 7, 8 ga wata muka. Annabi ya zo, wasu daga cikin mu Annabi ya je Mina ranar 8 ga wata, wasu tun 7 ga wata a can suka kwana suka yi. Duk da akwai larurori, amma wasu larurorin sun tafi da gosulo, hanya da matsaloli da bata da ake ta yi ba a zo ba. Amma yanzu kuma Saudiya in kun lura ba gosulo da yawa, saboda an yi hanyoyi masu yawan gaske, taraddudiya ake ce da su, taraddudiya, hanyoyin je ka dawo na alhazai. Kowace ƙasa, jihohi, ƙasashe an ba su hanyar da za su bi. Shi yasa zaka ga ina sauran alhazan kamar ba sa nan. Allah ya musu albarka waɗannan mutane. Cunkoson da ake samu na fitar hankali kaga akwai sauƙi ƙwarai da gaske. To ana zuwa Mina ne ranar 8 ga wata, ana zuwa Arfa ne ranar 9 ga wata, shine daidai. Sannan jifa na ranar sallah ana yin sa da safe. Jifan ranar 11, 12 ana yi ne bayan azahar. In dai kun tambaye ni yaya annabi yayi, shine lokacin da annabi yayi. Sauran bayani kuma wani zai ce wani malami ya ce a yi da safe, wani ya ce a yi da wai, amma in dai na annabi ne, in dai kana so kai aikin aji irin na annabi, to kai ƙoƙari kai sticking akan sunna, a tsaye da mutum akan sunna, akan abin da manzon Allah ya dan shi yayi, shi aka ce mu koyi da shi, kuma shine in mun bi shi za mu samu aljanna, in mun saba masa za mu shiga cikin wuta. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Yanzu an mamaki yau zaka ga alhazai wasu ana la'asar tana yi da ya ga yamma ta sai fara daga jakarsa wai shi zai tafi. Ina zaka je? Wallahi duk alhajin da ya fita a nan gurin rana ba ta faɗi ba, wallahi ya saba wa annabi. Ku yi haƙuri, amfanin mu mu gaya muku gaskiya. Wai in sun ga wasu ƙasashe suna ta fita da la'asar, da la'asar fa yanzu an jima da mun yi azhar ana yin la'asar za ga motoci yo yo, ina za a je? Wani a gindin wurin jifan yake zuwa ya kwana dan bala'i. Muzdalifan ma ya tsallake ta, bare kwana ba, sai ya wuce bai kwana ba. To in dai annabi ne, annabi ya kwana a Muzdalifa. Da haka za mu kwana a Muzdalifa sai mai uzuri. Gari ya waye za mu ɗan yi addu'a ta safe, zikirin safe, sai mu tsinci tsakuwa, ƙananan duwatsu guda bakwai, sai mu wuce wajen jifa. Akwai tafiyar ƙafa mai tsawo gaskiya daga Muzdalifa zuwa wajen jifa. Kowa ya rarrashi ƙafarsa ya shirya mata, wanda ba yi da ɗan man da ake shafawa da mustaleta da ɗan man shafawa a tsakani ya tanada. Don jiya wani ya zo ya ce min, malam ni fa cinyata ta faffarke saboda tsabar haɗuwar nama da nama, tsagewa jiki yake yi, musamman waɗanda suke da ƙiba a cikinmu. Kaga mutum yana tafiya abu kaɗai a haka yana markaɗe yana ya da ku kenan. Wani abu sai aikin haji, ba BIP a aikin haji, kowa sai ya da ku. Da haka sai a yi haƙuri, za a je jifa kuma za a yi tafiyar ƙafa. Kawai ka gaya wa kanka za ka da ku, kar wani ya zo ya shagwaba ko ya ce a ba zai yi ba, kawai ka je ka yi. Haka yau ɗin nan idan an gama aikin nan na tsayuwa Arafa, wasu suna tafiya kafa zuwa Muzdalifa, shi ma akwai nisa, akwai isa da wuri amma akwai nisa. In an ci sa'a motoci gosulo ya yi sauƙi to aje da wuri, in ba a ci sa'a ba kuma to sai a kwana. Bara wani ce kwana ya yi a cikin bus, kwana kwana ya je wurin motar bata je inda za ta tsaya ba. So akwai larurori da yawa, dole mutum ya shirya wannan larurori. Kuma ku sani, kun ga yanzu kun ga mu a tare ko, to galiban daga yau da daddare za a watse, kowa zai kama gabansa wajen tafiya Muzdalifa. Daga nan in an rabu wallahi wani ba za ku sake haɗuwa ba sai an gama aikin hajji. Daga masu ɓata ne, daga wanda sun je sun shiga wuri kaza ne. Wani ma ya ce aikin hajjin nasa gaba ɗaya a cikin yan inda ya yi shi, saboda da ya danna ya je jifa ya dawo ya ɓata, sai gan shi a cikin yan Indiya. Ya duba ya duba ya ga baki ma bai ga baki ba, ya yi tawakkali ya tsaya a nan kawai ƙarasa aikin hajjinsa. So sai mun kula da hanyoyi, duk wani lungu da za mu bi sai mu kula da shi, saboda ba daɗi mutum ya galabaita aikin ya yi ba daidai ba. Ranar sallah za mu yi jifa, za mu yi yanka, za mu yi aski, za mu yi dawaful ifada. Abu huɗu za mu yi ranar sallah. Amma dawaful ifada is optional, kana da zaɓi, wanda ya ga dama ya yi, wanda ya ga dama kuma ya bari sai ya gama kwanakinsa na hajji sai je ya yi. Iyalanmu da mata da masu rauni suna da dama su jinkirta dawaful ifada ɗinsu insha Allah zuwa ranar da suka gama aikin hajji. Daga nan in mun gama 11, 12 jifa ne kawai za a yi.
Ranar 11 za a je, in azahar ta yi a je a yi jifa, kawai a yi jifan nan guri uku za a jefa. Jamratul sugura ƙwaya bakwai, sai a matsa a yi addu'a. Jamratul wusta ƙwaya bakwai, sai a matsa a yi addu'a. Jamratul Aqaba, babban gurin jifa kenan, sai a yi guda bakwai, shi ba a yin addu'a. Jifan da za a yi gobe sallah ba a addu'a. Za ka ga alhazai in an yi jifa ranar sallah suna tsaya suna addu'a, ba a addu'a, ba a yi. Me ake yi? Da an yi jifa sai a gangara a tafi Makka ko a dawo Mina. Idan kai 11, 12 ka gama aikin hajji in ka ga dama. In ka ga dama kuma ka yi jinkiri, ana ta'akhir, sai mutum ya ƙara zuwa 13 ga wata ya kwana, sai ya zo ya yi jifansa, sannan sai ya dawo ya kammala aikin hajji, saura mai dawaful wada'i, dawafin bankwana. Shi ma wannan dawafin.